Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu za ta kawo muku wani karatu mai matuƙar matuƙar muhimmanci ga musulmi. Wannan karatun shine sanin girman la ilaha illallahu da falalar kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙa wannan kalma kalma ce mai girma, wanda a yau babban malamin nan, haziƙin malamin nan, Sheikh Sunusi Ibrahim ɗan Malam Nasarawa Gogel zai gabatar mana da wannan karatu. Wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci ga duk musulmi, ya kamata ya saurari wannan karatu, inda malam ya fito ya bayyana falala ta kalmar la ilaha illallahu da girmanta a cikin addinin musulunci. Kowa ya san cewa duk duniyar musulunci, kai duk duniya, babu wata kalma da ta kai kalmar la ilaha illallahu. To a yau malam ya fito ya fasa mana karatu a kanta, wanda duk wani wanda ya saurari wannan karatu, Allah ya yarda, daga yau in Allah ya yarda zai riƙe faɗin la ilaha illallahu. Saboda malam ya yi karatu mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a saurari wannan karatu. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu sada ku da malam da ma tare da shi da Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad, wanda shi ne mai gabatarwa a wannan karatu. A ji yacce karatu malam ya zuba karatu na ilimi akan kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kafin nan, a ƙoƙari a danna mana alamar subscribe a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV. Ga wa'anda suke sababbin zuwa wannan channel ɗin, wa'anda ba su yi mana subscribing ba kenan. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like, sannan da Allah a yaɗa wannan karatu saboda muhimmancinsa. A yaɗa, a yi share, a yi share, a yi sharing saboda muhimmancinsa. Duk wanda Allah ya sa ya yi sharing, wani ya ji ya yi karatun nan ya yi amfani da shi, shi ma yana da lada. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau da wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata, muna tare da shehin mu Sheikh Malam Sunusi Sheikh Ibrahim Godal a wani sabon maudu'i da malam zai tattauna mana, kuma mai dogon zango ne, kuma mai mahimmanci. Gashi da dogon zango ne, kuma dama ai da abu ma mai mahimmanci ai za a ga dama haka yake. To za a gaya mana falala da girma na la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah wadda ita mutum zai shiga dama zai faɗa ya shigo musulunci. To girmanta yau za a gaya mana, da kuma menene girman wa'inda suke wato karanta ta, ita hailala ɗin. Ba buƙatar ta ake yi misali sai kawai zaka shigo musulunci kawai ka faɗe ta ba, duk da wannan ya ishe ta falala, amma akwai wasu falaloli wanda za mu ji daga bakin malam. Amma ƴan uwa, kafin na haɗa mu da malam yanzu, ina so da Allah a yi mana share, a yi mana share, a yi mana share. Alhaji Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Akramakallahu, falyatafaddal mashkura.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, shugaba jagora a wannan feji a halin yanzu da kuma 'yan uwa Waɗanda suke kallo da saurare na kusa da na nesa, maza da mata, manya da ƙanana, duka baki ɗaya, da waɗanda ma za su saurare mu bayan mun kammala, ina gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Alhamdulillah, sai di in na so in ce Sheikh Ibrahim Salis, in na so kuma in ce A Maulana Sheikh Ibrahim Salis, in na so kuma in ce Sarki Zaki, duk zan iya cewa.
Almajirinka akram.
Na farko dai dama dama Shehin malami ne, dama shehin malami ne muke tare da shi a halin yanzu, kuma gashi akan kujerar Sarki Zaki a madadin Sarki Zaki a wannan shafi mai albarka.
Akramakallah. Almajirinka sarki zaki.
Kuma sai na ji daɗi lokacin da shi Sarki Zaki ya ce za mu gabatar da wannan karatu tare da ainihin shi Sheikh Malam Salis, Malam Ibrahim Salis. To sai na ji daɗi cewa to ɗalibi zai yi karatu amma kuma gaban shehin malami. Kaga abu mai sauƙi, duk inda ya yi kuskure sai ɗai a tada shi, sai ya je ba tare da
Tuba nake, tuba nake.
Aka
Wallahi tuba nake, akramakallah.
Saboda haka alhamdulillahi, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya nuna mana gabatar da wannan karatu, wanda an daɗe ana shirye-shiryen gabatar da wannan karatu tun lokaci mai tsawo. To amma kuma yanayi na uzurra da kuma yanayin network ɗin mu, ana yawan muna ruwa sosai da gaske, to sai network ɗin yana ba mu matsala. Yanzu haka ma cikin ruwan muke ko yanzu ma, saboda yanayin matsalar network ɗin yasa dole ne na yi tattaki ni shigo garin Gusau, wanda a halin yanzu ina a zawiyya ta babanmu kuma shehinmu, murabbinmu, wato shine Maulana Sheikh Ahmad Makaranta Gusau, shine mahaifin babban shehinmu, malaminmu, Sheikh Mansur Ahmad Makaranta. To a wannan zawiya muke gabatar da wannan karatu a halin yanzu, saboda yanayi na network yasa da muka ga cewa ya kamata mu zo a yayin haka din. To alhamdulillahi, kamar yadda sai Malam Ibrahim ka gabatar, kasancewar wuri na ƙurewa da yawa, mun so a ce ƙarfe 4 an fara, to sai gashi saboda shirye-shirye ba a samu dama ba. To za mu yi ƙoƙari insha Allah karatun inda so samu ne kamar awa ɗaya, duk da yake ban san yanayin da zai bayar ba, amma dai ya zama irin awa ɗaya ko awa ɗaya da ɗan wani abu ya zama mun kammala, sai kuma mu sa wani lokaci wanda za mu sake haɗuwa. Saboda haka, kamar yadda shehi ya faɗa, lallai maudu'i ne mai matuƙar girman gaske wannan maudu'i, cewa girman kalmar nan ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da kuma falalan faɗanta a addinin musulunci. Wannan lamari ne wanda yake mai girma, kamar yadda shehi ya faɗa, lalle karatu ne mai dogon zango, sai dai mai ta duk iya ƙoƙarin da za mu yi wajen ganin an takaita shi, amma in an ka ce komai sai an bi shi, to lallai abun to ba mu san iyakan lokacin da zai kai ba ana yin shi ba. Alhamdulillahi. Na'am, sai dai.
Ai mu akramakallahu, ai mu in dai falala ce, ai ta gaya mana, akramakallah, muna buƙata, muna so.
Na'am. Alhamdulillah, wato shi yasa kaga bayin Allah, wato shine sufaye, mutanen Allah, sai suka gano wannan kalma matsayin ta, girmanta, suka riƙe ta gam, kuma duk wanda ya biyo su a cikin tafiyar su sai suka bashi da suka ce shi ma ya riƙe, saboda kallo da sanin sirrin da Allah ya sanar da su da yake a ciki din. To bisa ga wannan, a rugurguje dai in shiga cikin bayani a cikin maudu'i. Wato ita wannan kalma ita ce kalmar tauhidi, ita ce ake ce kalimatu tauhid, wanda ita ce kalma ta kadaita Allah da ibada, wanda duka abinda mutum za a aikatawa na ibada to sai an fara samun cewa akwai waga kalmar ɗin gare shi, sannan aikin na shekaru. Wannan kalma ita ce ake ce ma kalimatu tauhid, kuma duk wata kalma wadda mutum zai faɗa ita ce mafificiya kalmar nan ta la ilaha illallah. Duk wata kalma da mutum zai faɗa ta fi ta girma. Sannan a cikin maganganun wasu malamai suna cewa ita wannan kalma ta la ilaha illallah a cikin ta ne adda ismullahi al'azam, a wani daga cikin kaulin malamai.
Shine sunan Allahu. Wasu malamai da sun tafi akan cewa shine sunan na Allahu shine ismullahi al'azam. To kaga wannan kalma ta ƙunshi wannan suna din. Sannan wannan kalma halitta da Allah ya halitta gaba ɗaya tun daga mutane da mala'iku da aljanu duka Allah maɗaukin sarki ya halicce mu ne don ɗaya mu taho duniya mai ta faɗin wannan kalma ɗin.
Na'am, akramakallah.
Sannan in duk wanda ya faɗe ta sannan zai samu Allah lafiya. Duk wanda bai je da la ilaha illallah a wajen Allah maɗaukin sarki ba, to kaga ya samu matsala, Allah ya kare mu.
Na'am. Allahumma amin. Allahumma amin.
Sannan ita wannan kalma, saboda wannan kalma ne duka manzannin da Allah ya aiko da ita ce ya aiko su. Sannan littafan da aka saukan masu duka ta ƙunshi bayani akan wannan kalma ne. Sannan tashin alkiyama da za a yi, a yi sakamako, a ɗauko sikili a auna ayyukan bayi, a ba da lada ga wanda ya aikin lada, kuma a ba da zunubi ga wanda ya na zunubi, duka ƙarƙashin wannan kalma ne. Wanda ya zo da ita shine ma'aunin shi na sikilin shi na lada zai yi nauyi. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu a ciki.
Allahumma amin.
Wanda kuma sikelin shi bai yi nauyi ba, to sai ka isko shi kuma wanda bai da la ilaha illallah din ne. To wannan kalma kuma sanadiyar ta ne za a ga.
To Allah ya ba mu ita.
Amin amin shehi. A wannan kalma ta dalilin ta ne kaga jama'a sun ka zama kashi biyu a duniya gaba ɗaya. Akwai muminai musulmai, akwai kuma kafirai. Ta ina ake zama mumini? In aka riƙe wannan kalma din. Ta ina ake zama kafiri? Idan aka kyamace ta, aka riƙonta din. Sannan in ka shigo cikin musuluncin ma, a samu wannan mutumin kirki ne na Allah, wannan mutumin banza ne. To wanda ya riƙe la ilaha illallah nan ga ta baki ne kuma aikace yana aiki da abin da take faɗa din, to shine wanda yake mutumin kirki a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan kalma wanda ya faɗe ta shine wanda yake fuskanta alƙibla ya bauta ma Allah. Kaga ita kanta alƙibla ma ta kafu ne a ƙarƙashin watan ita wannan kalma ta la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wannan kalma ta dalilin ta ne aka zari takobi aka yi jihadi domin addinin musulunci ne ya kafu akan wannan kalma ce ta la ilaha illallah. Duk abin da aka yi ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da mutanen Makka da sauran waɗanda aka yi ta fama da su ɗin nan, duk a dai dalilin wannan kalma din ce su faɗe ta, ita ce kawai ta musu girma, ta musu nauyi.
Na'am.
Da yake sai in Allah ya zaɓi mutum yana da rabo yake iya faɗin ta din.
Ƙwarai.
A wannan kalma kuma a lahira tambayoyi na farko da za a fara ansawa ƙarƙashin ta dai ne. Allah zai tambayi bayi, ma za kuntum ta'buduna, me kuka bauta ma?
Na'am.
Ai ita ce la ilaha illallah din da makocin ƙarƙashin ta ne bauta take. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan kalma dai ce kuma ma za a jabtumul mursalina kuma yake har yanzu. Su manzannin da me an ka karɓa masu da sun ka zo da la ilaha illallah wannan shi an karɓe ta ko ba a karɓa ba, duk dai kaga ƙarƙashin wannan kalma ne wannan aiki yake ba ɗaya.
Allahu akbar.
Saboda haka kaga tambayar farko ta ma za kuntum ta'buduna, kaga abin da a amsa jawabin ta ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah.
Na'am. La ilaha illallah.
Ita kuma ta ma za a jabtum mursalina ita ko ita ce ƙarƙashin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kenan. Sannan ita wannan kalma kamar yadda muka sani kalma ce wadda ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Ta ƙunshi akwai annafiyu ciki, akwai kuma al-ithbat, watan da korewa da kuma tabbatarwa. Idan aka ce la ilaha, kaga nan ne ya korewa ne, ma'ana tana kore duk wani abu cewa bai cancanta a bauta mashi ba, ta kore shi gaba ɗaya da cancanta ta wajen ibada da a bauta mashi.
Na'am. Ƙwarai.
Kaga an samu annafiyu a nan wurin kenan, in ba Allah madaukakin sarki ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ta kore ba za a bauta ma komai ba sai Allah subhanahu wataala shi kadai ba halicin kowa da komai, wanda ya halicci sammai da ƙasai da dukkanin halittu baki ɗaya. Sannan kuma ta ƙunshi kuma watan isbati, wato shine illallahu. Kaga ta tabbatar da babu wani wanda ya cancanta kuma da bauta, wanda ya wajaba a bauta ba sai shi Allah subhanahu wataala da shi kadai. Kaga wanda ita ce la ilaha illallah kenan.
Illallah. Na'am. Akramakallah.
Sai kuma shahada ta gaba shine ta Muhammadun Rasulullahi.
sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato shine mutum ya yi hurucinta a harshe ne kuma ya yi imani da ita a zuciyar shi, ya yadda cewa Allah madaukakin sarki shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga duk halittar duniya gaba ɗaya, tun daga mutane da aljanu baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da yake malamai suna cewa ma har da mala'iku, sai dai su wajen mu da aljanu mu ne irsalu taklifin ne, su kuma wajen su irsalu tashrifin ne.
Na'am.
Sannan wannan kalma ta la ilaha illallah ɗin nan a cikin ta ne adda wajen lafzi, shine lafzul jalala ɗin nan, ismul jalala kenan, sunan nan na Allahu.
Allah.
Sannan wanda kamar yadda na faɗa a ɗazu cewa shine wasu malamai suke cewa shine ismullahi al'azam, shi Allahu din. Sannan kuma wannan suna na Allahu shine suna wanda yake mafi maimaituwa da yawa a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shine suna wanda yake mafi shahara da maimaituwa ga halussan halitta baki ɗaya. Kuma shi wannan suna na Allahu wato yana ɗauke da wani abu wanda duk yanda kake so ka ga wannan suna na Allahu, ko kana tunanin kaman ka canza shi wai ya ba da wata ma'ana mara kyau, yana nan daram bisa ga ba da ma'ana mai kyau, mai ma'ana mai kyau. Wato misali ai aluf lallam haƙuri ne shi Allahu ɗin nan.
Na'am.
To yanzu da zaka ce bari ka share wani harafi daga ciki, alif lam lam haƙuri, sai ka ce bari ka share wannan alif din na farko, sai ka bar lam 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 haƙuri ɗin nan, lam nan guda biyu haƙuri ɗin nan, sai ka bar su, ba zai ba da ma'ana dai mara kyau ba, zai ba da ma'ana mai kyau.
Akramakallah, ƙwarai da gaske. Sai ya zama lillahi kenan.
Zaka ji ya koma can da kaga yana Allahu allazi la ilaha illa huwa, in ka cire alif din sai ya dawo kuma lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ka gani ya ba da ma'ana mai kyau yanzu lillahi.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Sannan har yanzu in kana ganin kaman yayi yawa lam lam haƙuri, bari ka ƙara rage wani hagani, yana ba da ma'ana mai kyau ko har yanzu in ka cire wani lam din ɗaya, kaga za a bar lam ɗaya kenan da ha'un kenan.
Allahu akbar. Na'am.
To har yanzu dai zai sake ba da ma'ana mai kyau, sai ya zama lahu ma fis samawati wa ma fil ardi shi ma.
Da haƙuri ba. Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma bayan wannan in ka ce kai sai ka ƙara ragewa dai, bari ka sake cire shi lam ɗin ka ba ha'un ɗin shi kaɗai, shi ma dai sai ya koma huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa.
Na'am. La ilaha illa. Na'am.
Kaga ashe kenan wannan suna na Allahu ta kowane juyi za a juwa yana na akan nuna kaɗaituwar Allah madaukakin sarki da cancanta sai da bauta subhanahu wataala.
Subhanahu wa ta'ala. Ƙwarai.
To ashe kaga ashe wannan kalma ce mai girma ƙwarai da gaske wadda ta ɗauki take ɗauke da waɗannan abubuwa.
Na'am. A babba babba babba.
Shi yasa kaga bayan Allah nan suka yi girke ta gam da gaske, har zikir da suka yi Allah Allah Allah.
Allah. Na'am.
Sannan wannan kalma da ake magana ta shahada ɗin nan ta
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu a cikin ahlu la ilaha illallah.
amin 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 Maulana Sayyidi Malam. Wannan kalma har yanzu ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, kaga ɓangare guda biyu ne kenan, la ilaha illallah, sannan akwai ɓangaren kuma Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Network ɗina ne.
To a Alqur'ani gaba ɗaya kaf babu wani wuri inda sun ka zo a tare wuri guda, ka gansu a wata aya ta Alqur'ani game la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi game wuri ɗaya, ba su zo ba a cikin Alqur'ani, sai dai sun zo a hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Zaka isko ita kalmar ta la ilaha illallah ta zo ne a waɗansu ayoyi, kamar faɗar Allah maɗaukin sarki da ke cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwaakum.
Na'am. La ilaha illallah.
Kaga an samu kalmar nan fa'alam annahu la ilaha illallah, kaga an samu wannan kalma ta la ilaha illallah a cikin Alkur'ani aya ɗaya wuri ɗaya, amma ba a samu Muhammadu Rasulullah a ciki ba sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma sai aka samo shi Muhammadun Rasulullah a wata aya daban, shi kuma shine ayar da Allah madauki sarki yake faɗa cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yamta har dai ƙarshen aya.
Rasulullah.
Kaga sai aka ɗauko gashi an samu wannan ne fa'alam annahu la ilaha illallah da irin can ayar da Allah yake faɗa cewa innahum Kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna, akan kafirai in an ce su faɗi la ilaha suna girman kai. To kaga an dai samu ita kalmar ta la ilaha illallah a cikin Alqur'ani a wasu ayoyi, sannan aka samu Muhammadun Rasulullahi ita ma sallallahu alaihi a cikin watan wasu ayoyi, sannan sai sauran ayoyi da suka tabbatar da manzanci din, kamar irin su ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, da irin su qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, da irin su fa aminu billahi wa rasulihi nabi, har da zuwa ƙarshe. To waɗannan dai sai dai ayoyin da suka tabbatar da wannan manzanci da, amma dai a ganta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah a haɗe aya ɗaya shi da abu zo ba, sai suka zo aka samu la ilaha illallah wasu ayoyin, aka samu Muhammadun rasulullah wasu ayoyin wasu kuma daban. Sannan wannan kalma ta la ilaha illallah ta zo ne kamar yadda na faɗa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wuri ɗaya, ma'ana wanda ta zo misali a haɗe wuri gaba ɗaya ne, kamar hadisin nan na sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. An umarce ni lalle in yaƙi mutane har sai sun tabbatar da sun shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaga sai aka same ta a hadisi cikakke. Wannan yana nan a cikin Sahih Bukhari hadisi na 25 a Kitabul Iman, da Imam Muslim shi ma hadisi na 22 shi ma a Kitabul Iman din dai. Sannan da kuma hadisin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki sayyidina Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu a zuwa Yaman, wanda yake ce mashi in ka zo qudhum ila shahadati Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Kaga sai aka samu waɗannan ne din a cikin waɗannan hadisan, shi ma dai na a cikin Sahih Bukhari hadisi na 1395 a kitabuz zakati, haka Imam Muslim shi ma hadisi na 19 a Kitabul Iman. To wannan kalma ta la ilaha illallah dai a rugurguje ita ce kalmar da Allah madaukakin sarki aiko duka manzanni baki ɗaya da aka aiko, ita ce aka aiko ta da su su zo su kirawo halitta zuwa gare ta, duk manzanni baki ɗaya kaf ɗin su alaihi salatu wassalam. Ubangiji madaukakin sarki yana gaya mana Alqur'ani cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo a gabaninka ba illa nuhi ilaihi, face sai mun yi wahayi zuwa gare shi, inji Allah subhanahu wataala, annahu la ilaha illa ana, cewa ba abun bauta da cancanta da gaskiya sai ni, fa abuduni, ku bauta bani. Kaga la ilaha illa kenan duk manzanni Allah ya ce kowane manzo kamin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to da ita aka aiko shi. Sannan wata ayar ma Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taguta faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi ad-dalalah. Ubangiji madaukakin sarki ke cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haqiqa ma aiko manzo a cikin kowace al'umma, ma aiko mata manzo, kuma shi manzon nan in ya zo abin da yake gaya musu an i'budullaha, ku zo ku bauta ma Allah. Kaga la ilaha illallah kenan. Wajtanibu taguta, ku nisanci duk wani abu wanda zai raba ku da Allah, shine taguti. To sai Allah madaukakin sarki ce fa minhum man hadallahu, daga cikin su akwai waɗanda Allah ya shiryar, wa minhum man haqqat alaihi dalalatu, akwai waɗanda kuma bata ta riga ta tabbata gare su, wanda ba su karɓe ta ba, muna fatan mu Allah ya tabbatar da mu a cikin ta. Sannan har yanzu duk waɗannan ayoyin da suke tabbatar mana da irin wannan suna nan birjit da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda zaka ga irin su annabawa duka kowanne ita ce kira zuwa gare ta, tauhidi kenan. Irin su annabi Nuhu da Allah maɗaukaki faɗa cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Haka irin su annabi Hud shi ma haka Allah yake faɗa mana cewa wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Kaga shi ma la ilaha illallah annabi Hud alayhi salam yake kira zuwa gare ta. Haka nan annabi Salih shi ma Allah madauki sarki yana ga mana cewa wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Haka shi ma zaka ga dai Annabi Shu'aibu shi ma Allah madauki sarki yana ga mana cewa wa ila Madyan akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kaga duk gaba ɗaya dai ita la ilaha illallah ɗin nan dai Ita ce wadda duk manzannin gaba ɗayan su suke kira zuwa gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba baki ɗaya a cikin manzannin dukansu, farkon abin da ya fara kiran duniya zuwa gare shi ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah. Tun gabanin farlanta sallah, gabanin farlanta azumi, gabanin farlanta zakka, gabanin farlanta aikin hajji, to ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kira zuwa gare ta. Wannan kaga ya ishe gwada muna girman wannan kalma. Wanda in ba manci ba tsakanin shekara ta 11 da hijira zuwa ta 12 da hijira. Tsakanin shekara 11 zuwa 12 da hijira, a wannan tsakanin ne aka farlanta watan ita sallah din. Na'am, sai dai na ga ka sauka.
Ina kai.
Na'am. Wato shine an farlanta sallah ne shekara ta 11, tsakanin shekara 11 zuwa shekara 12, wannan tsakanin aka farlanta sallah ta zama ta farilla. Hamsu salatu waɗannan wanda muka sani innan ne. Amma kamin su duka gaba ɗaya, ma'ana ina nufin shekara 11 zuwa 12 da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ana kamin shekara ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya kuma zuwa garin Madina kenan. Kuma kamar yadda aka san da makwacin a daren Lailatul Isra'i ne, watan daren Isra'i da Mi'raj ne aka yi wannan farlanta wannan sallah ɗin nan, wanda kamar yadda kowa da ya sani a hadisai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Annabi Musa ya ce ai an baka shi salloli guda 50, ya ce to ai ko al'umma ka ba za su iya ba, sun yi masu yawa, ka nemi Ubangiji madaukin sarki a rage wannan salloli ga al'umma ka. Haka dai aka yi targewa da biyar biyar har ta dawo guda biyar ɗin da muke yanzu. Kaga a wancan lokacin ba a farlanta ta ba sai da aka yi Isra'i da Miraji. Kaga kusan shekara nawa kenan, 11 zuwa 12. Babban abin da ake kira dai a zo a yi la ilaha illallah din, amma ba sallah wadda take hamsa salawatu waɗannan na farilla din. Sannan duk da yake in ba mance ba wani zai iya cewa to amma akwai ayat alqur'ani da take faɗa cewa ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw yanqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila.
Qalilan. Warattilil qur'ana tartila.
Wani zai iya cewa to ai wannan aya kamin hamsu salawatu ne farillanta su ne aka saukar da ita, to a aka yi ba gashi suna ana yin sallah ba.
Na'am.
To gaskiya ne wannan aya ƙwarai da gaske an saukar da ita ne kamun a farlata salloli. Kaga lalle ana yin sallah din, to amma a lokacin ai ba kamsu salawatu ne waɗannan da farilla din su. Tunda ai ayoyin abin da suke faɗa, a tashi manzo Allah sallama ya tashi yayi sallah rabin dare ko ya rage kaɗan ga rabin ko kuma ya ɗan ƙara kaɗan sama da rabi din. Kaga ba kamsu salawatu ba ne, ana umarta ne na salloli a cikin dare na filoli.
Na'am, na'am.
To shi yasa ba za ka ga malamai ba sun ɗan yi saɓani akan.
Wato kenan akramakallah,
Na'am maulana.
kan na sauke mu daga maudu'i, wata tambaya zan yi.
Na'am.
Wato kenan akramakallah, kafin salloli biyar ɗinmu na farilla, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah na nafila kenan.
To na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am maulana. Yana yin sallolin nafila kuma sallolin na lokaci ma mai yawa, kamar yadda wannan aya take gaya mana cewa qumil layla illa, ka tsayo duk daren gaba ɗaya kai ta ibada ciki, kai ta nafiloli a ciki duk dare gaba ɗaya. Sai Allah madauki suke ce nisfahu, rabin daren, wato a raba awoyin dare biyu kenan.
Minhu.
Awin qus minhu, ko kaɗan rage kaɗan ga rabin daren, aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara ma sama da rabin daren.
Na'am. Na'am.
To kaga ashe kenan ana yin salloli amma dai babu waɗannan khamsu salawatu na farilla. Amma shi manzo sallallahu ko da bayan sabkar da waɗanga sallolin na khamsu salawatu ɗin nan da muke yi mu na farilla gare mu, to shi na filolin na qiyamul layl na har yanzu shi matsayin farilla take gare shi a matsayin shi sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ba kamar kowa ba ne
Farilla. Na'am. Na'am akramakallah. Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi yasa malamai suka ce wannan wajabci ɗin nan da aka yi, malamai suka saɓani suka ce to nan da Allah ya faɗa ɗin nan ne, to an wajabta wannan salloli ne na dare ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ma al'umma ta. Wata magana kenan daga cikin maganganun malamai. Magana ta biyu kuma sun ka ce a'a, shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan sallar ta daren take wajibi gare shi da shi da sauran annabawan da sun gabace shi.
Na'am.
Wasu kuma malamai sun ka ce a'a, shi manzo Allah sallama shi kadai dai ne wannan ta kibanta wannan sallolin din, shi kadai ne sun ka an ka kibance shi da suwa, banda sauran annabawan ma ba da su din ba.
To wannan shi yasa zaka ji a can watan ƙarshen ita wannan sura, ita suratul Muzammil ɗin, sai aka shafe wannan sallolin nan da ake yi din cikin dare ɗin nan, sai aka shafe su da ayoyin da aka ƙarshen ita wannan sura din. Sannan daga baya kuma sai aka shafe, aka kawo kamsu salawati da gaba ɗaya, shikenan duka su ne a farilla din. Su ne zaka ji Allah madaukakin ya faɗa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatu min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. To kaga nan wa aqimus salata ɗin sai malamai suka ce wannan ayan nan da aka ce wa aqimus salata su ne khamsu salawati ake nufi nan gure. Sai ya zama waɗancan din yanzu na filolin su ne yanzu su yanzu an ce to yanzu saboda Allah madauki sarki ya karɓi uzurin sahabbai cewa Allah madauki sarki alima an sai kunu minkum marda, akwai marasa lafiya cikin ku, wa akharuna yadribuna fil ardi, wadansu kuma za su yi tafiya a cikin ƙasa sai za a samu gajiya, a ce kuma mutum ya raya duk daren gaba ɗaya da ibada, gashi an wahala da rana. Allah ce ya san da wannan din suna fita wajen fita a bayan ƙasa yabtaguna min fadlillahi. Sai kuma Allah madaukakin sarki ce wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wadansu kuma za a ce wurin jihadi an dawo an gaji, kuma an ce sai an duk dare gaba ɗaya an ta sallah ciki ne. To sai Allah ya ce yanzu fa qara'u ma tayassara minhu, yanzu ku yi abin da ya sauka gare ku na nafiloli kurum. Sannan sai Allah ya ce wa qimu salata, yanzu da ku tsaye da salloli na farilla guda biyar, su ne aka farlanta mana kawai. Kaga kenan kamin farlanta waɗanda sallolin guda biyar, ita wannan kalmar shekara 10 ita ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare ta. Shi ko azumi ko ya sani an farlanta shi ne a shekara ta 2 da hijira. Shi kuma wasu kuma sun ce wata 18 ne da hijira aka farlanta shi watan azumin watan Ramadana ɗin. Sannan aikin haji shi kuma ake cewa wasu suke cewa an farlanta shi kuma shekara ta 5 da hijira, bisa ga abin da mafi rinjayen malamai suka tafi akai, wallahu alam. Saboda haka to sai ya zama dai a taƙaice shi ne babban abin da ake watan aka farlanta, ko a ce shi ne babban aikin da manzo Allah sallama ya kira duniya zuwa gare shi kamin farlanta waɗanda ayyukan na ibada gaba ɗaya. To wannan kalma ta la ilaha illallah, wato saboda girmanta da matsayinta tana da sunaye masu yawan gaske, wanda kaɗan daga cikin waɗannan sunayen kuma an sani Laraba suna cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye ga abu to yana gwada girman wannan abu ne. To ita wannan kalma ta la ilaha illallah tana da sunaye masu yawan gaske. Zaka ji tana da suna kalimatul ikhlasi, ana ce mata kalimatul ihsani, ana ce mata kalimatul adli, ana ce mata at-tayyib min al-qawli, ana ce mata kalimatul taqwa, ana ce mata kalimatul baqiya, ana ce mata kalimatul lahil ulya, ana ce mata kalimatul ahad, ana ce mata kalimatul sawa, ana ce mata kalimatul istiqama, ana ce mata kalimatul haqq, ana ce mata kalimatul sidq, ana ce mata addinul khalis, ana kiranta da da'watul haqq, ana kiranta al-mathalul a'la, ana kiranta al-urwatul wuthqa, da sauran dai sunaye daban-daban, wanda waɗannan sunayen za mu tabbatar da su ne mu samo su daga cikin ayoyin Alƙur'ani bisa ga maganganun malaman tafsiri akai. Wanda kamin mu shiga cikin su, su littafan da muke so bai amfani da su na tafsiri akan waɗanda za su ba mu ayoyin Alƙur'ani da za su ba mu waɗannan ma'anonin waɗanda sun ƙunshi waɗannan sunayen, daga cikin su akwai irin tafsirin Ibn Abi Hatimin, shine al-Imam Abdurrahman Muhammad bin Idrisin Ibn Abi Hatimin kenan, wanda yake an sani suna daga cikin na farko farko wanda watan ya rasu a shekara ta 327 da hijira. Akwai tafsirin al-Imam At-Tabari, shine Ibn Jarir At-Tabari kenan, na Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an na al-Imam Muhammad Ibn Jarir At-Tabari, wanda ya rasu a shekara ta 310. Sannan haka na akwai tafsirin al-Imam Samarqandi mai suna Baharul Ulum, shine na al-Imam Nasr bin Muhammad Ahmad ibn Ibrahim As-Samarqandi, wanda ya rasu kuma a shekara ta 373. Sannan daga ciki kuma waɗanda za mu yi amfani da su tafsirin da su kawo mana waɗannan ma'anonin da na sunayen na la ilaha da na faɗa, Akwai tafsirul Tha'alabi, wato shine al-Kashf wal Bayan an tafsirul Qur'an na al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrahim al-Tha'alabi, wanda ya rasu a shekara ta 427. Sannan haka kuma za mu amfani har yanzu da tafsirul Mawardi, al-Imam al-Mawardi, shi ma shine al-Imam Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Habibin, wanda aka fi sani da suna al-Mawardi, wanda ya rasu a shekara ta 450. Sannan na shida har yanzu kuma za mu yi amfani da tafsirul Bagawi, shine Ma'alimut Tanzil fi Tafsirul Qur'an na al-Imam Muhyi Sunna, ana yi mashi laƙabi da Muhyi Sunna, Abu Muhammad al-Hussein bin Mas'ud bin Muhammad al-Baghawi, wanda ya rasu a shekara ta 510 shi kuma. Sannan akwai tafsirin Ibn Atiyya, shine mai suna Al-Muharrar al-Wajiz fi tafsir al-Kitab fi tafsir al-Kitab al-Aziz, shi kuma na Imam Abu Abdul Haq, wato shine Abu Muhammad Abdul Haq bin Ghalib bin Abdurrahman bin Tamam bin Atiyya, wanda ya rasu kuma a shekara ta 542. Sannan za mu yi amfani da tafsirin Ibn al-Jawzi, wato shine al-Imam Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi, shine tafsirin Zadul Masir fi ilmi tafsir, shine al-Imam Jamaluddin Abu al-Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad al-Jawzi, wanda ya rasu a shekara ta 597 shi kuma. Sannan har yanzu akwai tafsirin al-Imam Fakhruddin Razi, wato shine mai suna Mafatihul Ghaibi, ko kuma ka ce at-Tafsirul Kabir, duk ana ce mashi haka, na al-Imam Abu Abdullah Muhammad Ibn Umar bin al-Hasan bin al-Husayn ar-Razi, wanda aka fi da suna Fakhruddin ar-Razi ɗin, wanda ya rasu shi kuma a shekara ta 606. Sannan akwai tafsirul Baidawi mai suna Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil na al-Imam Nasiruddin Abu Sa'id Abdurrahman bin Umar bin Muhammad Ash-Shirazi al-Baidawi, wanda ya rasu kuma a shekara ta 670 685. Sannan za mu yi amfani da shi ma tafsirin al-Imam Nasafi mai suna Madarikut Tanzil wa Haqa'iqut Ta'wil na Abul Barakat Abdullahi bin Ahmad bin Mahmud, to shine al-Imam Nasafi kenan, wanda ya rasu a shekara ta shi kuma 710. Haka nan akwai tafsirin al-Imam Al-Khazin mai suna Lubabu Ta'wil fi Ma'ani Tanzil na Alauddin Ali bin Muhammad bin Ibrahim bin Umar, wanda aka fi da suna Al-Khazin, wanda ya rasu kuma a shekara ta 741. Sannan na 13 za mu yi amfani tafsirin Abu Hayyan, shi ne tafsirin Al-Baharul Muhit fi Tafsir, wato shi ne na al-Imam Abu Hayyan, wato shi ne Abu Hayyan Muhammad bin Yusuf bin Ali bin Yusuf bin Hayyan, shi kuma wanda ya rasu a shekara ta 745. Sannan za mu yi amfani da tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakr al-Qurtubi kenan, wanda ya rasu a shekara ta 671. Sannan na 15 akwai tafsirin Ibn Kathirin na tafsirul Qur'an al-Azim kenan, shine na Abu Fida Isma'il Ibn Umar bin Kathir, wanda ya rasu a shekara ta 774. Sannan har yanzu na 16 akwai tafsirul Jalalain namu dan gida kenan, shine na Jalaluddin Muhammad ibn Ahmad al-Mahalli, wanda ya rasu a shekara ta 864. Da kuma Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar Suyuti, wanda ya rasu shekara shi kuma ta 911, wanda shi yasa ake ce mishi da ma tafsirul Jalalain ɗin, saboda Jalaluddin al-Mahalli ya malamin Imam Suyuti ɗin ne. To ya fara tafsirin yayi rabi.
Na'am.
Yayi rabi ya koma, don daga rabi ya ɗauko yayyo nasi, ya koma can ya ɗauko daga Fatiha sai ya dawo inda ya ɗauka. To sai Allah ya mashi rasuwa, ya yi tafsirin Fatiha kamar ya shiga Bakara sai Allah ya mashi wafati. To cikin ɗaliban shi almajirai ne sai suka ce a to ai Imam Suyuti shi ya cancanta ya dace ya cika mashi wannan aiki da ya ɗauko na wannan tafsiri. To shi yasa sai Imam Suyuti shi ya yi da cika rabin daga Bakara zuwa ainihin rabi ɗin inda ya tsaya. To shi yasa shi ana ce masa Jalaluddin al-Mahalli, shi kuma Imam Suyuti ana ce masa Jalaluddin Suyuti. To sai aka ce masa tafsirul Jalalaini, tafsirin Jalalu guda biyu kenan. To kaga shi ma yana daga cikin na maulana, yana daga cikin tafsirin da zamu yi amfani da shi ya wannan tafsirin nasu na Jalalaini ɗin. Sannan bayan wannan har yanzu a tafsiri na 17 wanda zamu yi amfani da shi a ciki akwai tafsiru Tha'alibi. Can mun faɗi Tha'alabi, Tha'alabi daban, Tha'alibi daban kuma. To wannan shi kuma nashi mai suna, abinda sunan shi Al-Jawahirul Hisan fi Tafsirul Qur'an, shi kuma na Abu Zaidin Abdurrahman ibn Muhammad ibn Makhlufin Al-Tha'alibi, wanda ya rasu kuma a shekara ta 875. Sannan sai na kusa da na ƙarshe-ƙarshe shine na 18, tafsirin al-Imam Suyuti na Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur na Jalaluddin Abdurrahman ibn Abi Bakr As-Suyuti, wanda ya rasu shekara ta 911 kamar yadda aka faɗa da su. Sai na ƙarshe shine tafsirin Shaukani, Al-Allamatu Shaukani, shine tafsirin shi mai suna Fathul Qadir na Muhammad ibn Ali ibn Muhammadin bin Abdullahi Shaukani, wanda ya rasu kuma a shekara ta 1250. To waɗannan ne a tafsirai na littafan nan su ne waɗanda za mu yi amfani da su. Abin da ya sani kawo su yanzu, saboda in muka je can ba sai na tsaya a faɗin sunan tafsiri ba, na riga na faɗi shi a baya. Shi mai saurare kawai dan sai dai in ce wane ya kawo shi a cikin tafsiri ne kurum. Ka riga ka ji sunan tafsirin nashi, shi yasa ni kawo su yanzu din. A to ayoyi ne da yawa waɗanda
Akramakallah, tafsirai kusan 20 ko ma sun fi 20.
Na maulana guda 19 ne.
An yi bahasi gaskiya.
A afuwa maulana ai.
Akramakallah. Ga Sayyidi Yahaya Sahabi As-Sankawi.
Na'am, na'am, ina gaisuwa sai da wala haya.
Sai ya rubuta.
Na'am, gaskiya ne, fi da tafsir gaskiya ne. Ai shi wannan dan cikin gida ne, ai na makotan watan suka da shika da komi da komi gaba ɗaya, shi ai cikin gida ne ai shi wannan an san da ba cike yake ƙwarai da gaske. Masha Allah sai di.
An ga abin da na rubuta a kalla.
Na'am, gaskiya ne, haka yake ƙwarai sosai da gaske.
Bara in sa.
Wannan gaskiya ne, alhamdulillah, ƙwarai ƙwarai da gaske. To 20 kenan maulana, da ba ka ce 20. Na'am, to 20 kenan.
Ga Imam Ibrahim ya ce masha Allah, Allah ya saka da.
Alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sai dai a san kawai. To ayoyi da yawa waɗanda Alƙur'ani wanda su malaman da suka tsatsamo waɗannan sunayen da na zano ɗin nan ne, sunayen nan daban-daban da ita wannan kalma ta la ilaha illallah take da suwa, to ayoyi ne wanda malamai suka samu wannan a cikin su. Abu na farko akwai kamar da muka ce yana daga cikin wannan sunan kalma kalimatul ikhlas. Wannan kalma ta kalimatul ikhlas a Alƙur'ani, Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din ala lillahi dinul khalis.
Dinul khalis.
A cikin suratul Zumar aya ta 3. To ita wannan aya an ruwaita daga Sayyidina Qatada radiyallahu anhu, ya ce ala lillahi dinul khalis a cikin wannan aya sai ya ce shahadatu Allah ilaha illallah ake nufi. Kaga addinul khalis kenan, tana da suna addinul khalis daga Imam Qatada, kamar yadda aka san an kowa dai malamai su san wane ne Qatada ɗin nan, wanda wannan yana na al-Imam Dabari ya kawo shi a cikin tafsirin da na faɗa ɗazu a cikin wannan aya. Ba zan so faɗin juz'i da shafi ba saboda bambancin ɗabi'i, amma dai ga aya an faɗi a suratul Zumar aya ta 3. Kaga sai mutum ya bi tafsiri ita wannan aya a cikin tafsirin Dabari shi kenan cikin sauƙi. Kaga ko ma wani irin kalan ɗabi'i ne gare shi dai bai bambanta da namu ba, balle ko ya ce ya diba bai gani ba misali.
Akramakallah.
Sannan akwai al-Imam Tha'alabi shi ma a nashi tafsirin shi ma ya kawo wannan fassarar ta shi Imam Qatada din. Sannan akwai Imam Mawardi shi ma a nashi tafsirin shi ma ya kawo wannan fassarar. Sannan akwai al-Imam Bagawi shi ma ya kawo wannan fassara din ta Imam Qatada. Sannan al-Imam Ibn Atiyya shi ma a nashi tafsirin da duk na faɗi su can baya, shi yasa nace da ba da na faɗi sunan malamin sai mu tafi sunan tafsirin nashi da na faɗa can baya din. Sannan akwai al-Imam An-Nasafi shi ma ya kawo a cikin nashi tafsirin. Akwai al-Imam a cikin tafsirin Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan kenan, shi ma ya kawo wannan fasarar. Sannan akwai Ibn Kathir shi ma a nashi tafsirin shi ma ya kawo wannan fasara din. Sannan akwai Imam Tha'alibi, dazu Tha'alabi ne na faɗa, yanzu kuma Tha'alibi shi ma ya kawo wannan fasara din. Sannan al-Imam Suyuti shi ma a cikin Ad-Durrul Mansur, na'am, shi ma ya kawo tan. Akwai Shaukani ne shi ma a cikin Fathul Qadir shi ma ya kawo ta, da al-Imam Fakhruddin Razi da al-Imam Al-Khazin. Su Fakhruddin Razi da Khazin sun kawo fassara sun kace la ilaha illallah ake nufi da addinul khalis din, amma sai dai su ba su ambaci Imam Qatada din, ba su jingina ta zuwa gare shi ba, amma dai sun kawo fassarar su ma su biyu ɗin nan ne. Amma sauran waɗancan da ni faɗa gaba ɗaya sun ce daga Qatada din ne aka roci wannan din cewa addinul khalis shine shahadatu Allah ilaha ake nufi da shi. Kaga wannan sunan na kalimatul ikhlasi to an same ta kenan bisa ga wannan fasara din.
Sannan kalimatul ihsan da ya zo, abin da yasa nake so mu kawo su haka din, wai don a san girman duk abin da Allah madauki sarki zai bashi wannan kulawa mai girma. So ɗaya Allah subhanahu wataala ya ambaci abu, ya jinjina shi da girmamawa, an gama girma gaba ɗaya. Wannan abu ya gama kula girma, Allah ya jinjina wannan abu ya ce babba ne. To balle Allah ya ci maimaita irin waɗanda ayoyin da yawa cikin Alkur'ani.
Na'am.
Lalle dama mun ce girman kalmar la ilaha illallah muka ce dama. Saboda haka ba lalle ne sai di Bala Ibrahim, ba lalle ne ba mu shiga maudu'in ba yau, kila kawai ya zama duka mashi da shi za mu yi a yau din.
Akramakallah. Akramakallah.
Ah, saboda haka sai kalimatul ihsan. Kalimatul ihsan, alqur'ani Allah madaukin sarki yana ga mana cewa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan.
Illa al-ihsan.
To shi ma wannan aya da Ubangiji madaukin sarki ya faɗi haka, sayyiduna Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma abin da yake cewa hal jaza'u man shahida Allah ilaha illa Allah illa aljanna. Ba abin da a sakamako wanda ya shaida da la ilaha illallah sai aljanna kawai. Shine ma'anar ce inji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu.
La ilaha.
Shine hal jaza'u ihsan ila hal jaza'u man shahida Allah ilaha illallah illa aljanna. Inji sayyidina Abdullahi ibn Abbas kaga ya fassara muna wannan kalimatul ihsan al-ihsan ɗin nan da la ilaha illallah ake nufi da shi.
La ilaha.
Wannan yana nan a cikin tafsirin Mawardi, ya kawo shi a wannan aya din cikin suratul Rahman. A sannan kuma al-Imam al-Baghawi shi ma a nashi tafsirin shi ma ya kawo shi. Al-Imam Abu al-Faraj ibn al-Jawzi a nashi tafsirin shi ma ya kawo shi. Sannan al-Imam al-Qurtubi shi ma ya kawo shi. A sannan kuma amma shi Ibn al-Jawzi da shi al-Imam al-Qurtubi da shi kane al-Imam al-Baghawi din sai sun kace hal jaza'u man qala la ilaha illa Allah wa amila bima ja'a bihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa al-janna.
Na'am. Na'am.
Ba abin da a sakamakon wanda ya faɗi la ilaha illallah ya yi aiki da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba abin da a sakamakon wannan sai aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe kaga wannan kalma duk wanda ya riƙe ta gam, ashe gode mai da yake bisa gaishe na aljanna kawai.
Karma.
Ashe ko kaga lalle kalma ce mai girma, ba wai abin da zai kai mutum aljanna wadda ita ce wadda watan duk muke fatan ƴan uwa baki ɗaya mu haɗu baki ɗaya a can ba.
Ƙwarai.
Ai ina ganin ko a nan duniya ne wani muhimmin wuri mai girma mai daraja a ce za ku haɗu a wuri kaza, kun biyo gore da za a haɗu wata babban hotel misali, wanda ko naira baka bawa zo shiga ɗaya za kai, to balle aljanna da Allah madaukakin sarki ya tanada ga bayan Allah. To kaga ashe godabe ne duk wanda ya riƙe lala godabe ne ya kama straight sai aljanna. Allah ya kai mu lafiya kuma a gaban tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin. Akramakallah.
Sannan bayan wannan kuma har yanzu al-Imam al-Qurtubi kuma ya sake ambatar wannan fasarar din. Can mun faɗa cewa Abdullahi bin Abbas da ya faɗe ta. To al-Imam al-Qurtubi ya ce kuma bayan Abdullahi bin Abbas ya fassara akwai Ikrima shi ma ya fassara da haka nan din. Sannan al-Imam Suyuti shi ma cikin Ad-Durrul Mansur shi ma ya kawo wannan fassara din, da al-Imam Shawkani da kuma al-Imam Nasafi duk sun kawo wannan fassarar ta cewa an roto daga Ikrima.
Na'am. Haka.
Kaga an samu da Sayyidina Abdullahi bin Abbas da kuma Sayyidina Ikrima duka sun fassara da wannan al-ihsan ɗin nan la ilaha illallah ake nufi shi.
La ilaha
Sannan kuma har yanzu sai ga hadisi ma aka ruwaita marfu'i daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan.
illallah.
Manzo Allah sallama ya karanta wannan aya. Ala sai manzo Allah sallama ya ce hal tadruna ma qala rabbukum azza wa jalla, yake ce masahabbai shin ko kun san abin da ubangijin ku mai girma da buwa ya faɗa? Qalu sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi sun kasa abin da Allah yake nufi wannan wuri. To shine sai ya ce hal jaza'u man an'amtu alaihi bit tauhid illa aljanna. Ai ba abin da aka sakamakon wanda ni'ima da tauhidi sai aljanna. To ta ina aka samun tauhidi? Sai ta wannan kalmar ta la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am akramakallah.
To wannan hadisi aka ya zo marfu'i a wanda watan yana nan shi al-Imam al-Baghawi din ya kawo shi a cikin watan tafsirin nashi, da Imam Thalabi da kuma al-Imam al-Khazin da Ibn Kathir da Imam Suyuti duk sun kawo su a cikin tafsirin su wannan hadisin da na kawo yanzu din. To kaga mun faɗi suna na biyu kenan.
Na'am.
Sannan suna na uku shine kalimatul adli. Kalimatul adli shi ma alqur'ani Ubangiji madaukakin sarki yana gaya mana cewa inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi a cikin suratul Nahl aya ta 90 daidai. To a wannan aya shi ma hayan sayyidina dai Abdullahi bin Abbas, karo manci sayyidina Abdullahi bin Abbas shi ne wanda yake da mukamin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi Allahumma faqihu fid dini wa 'allimhu ta'wila. Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fasarar alqur'ani.
Na'am.
To sayyidina Abdullahi bin Abbas kenan.
Ya sake fassara mana shi mana ya ce inna Allaha ya'murukum bil adli, sai ya ce ai ma'ana ta shine shahadatu Allah ilaha illallah, shine al adl din a nan, inji sayyidina Abdullah bin Abbas. Wannan yana na a cikin tafsirin Ibn Kathirin a cikin wannan aya din da na faɗa cikin suratul Nahl aya ta 90. Sannan da al-Imam Fakhruddin Razi shi ma a nashi tafsirin shi ma sun kawo wannan fasarar ta shi sayyidina Abdullah bin Abbas. Kaga suna na uku kenan. Suna na huɗu shine al-kalim at-tayyib min al-qawli, ko kace at-tayyib min al-qawli ko kace al-kalimu at-tayyib, duk zai iya ɗauka, duk ma'ana guda ce. Shi ma dai wannan ta zo da wannan suna a cikin Alkur'ani kamar yadda ainihin watan aka fassara ta din ayar da Allah madauki sarki yake faɗa cewa wahudu ila tayyib min al-qawli wahudu ila siratil hamidi, a cikin suratul Hajj aya ta 24. To a wannan aya akwai al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Sheikhul Mufassirin kenan, yake cewa Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa cewa wahadahum rabbuhum fid dunya ila shahadati Allah ilaha illallah. Inji Ibn Jarir at-Tabari ya ce ubangijin su ya shirye da su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah, shine wahudu ila tayyib min al-qawli. Kaga tayyib min al-qawli yana daga cikin sunayen la ilaha illa kenan. Ka ba wannan fassarar da shi Ibn Jarir Sheikhul Mufassirin kenan ya kawo mana a nan.
La ilaha illallah.
Sannan wannan fassarar har yanzu akwai al-Imam Samarkandi a tafsirin nashi ya kawo ta, da Imam Tha'alabi da Imam Mawardi da Ibn Atiyya da Fakhrul Razi da Ibn Kathirin da kuma tafsirin Jalalaini shi ma sun kawo ta, da Imam Tha'alibi shi ma, sannan da Shaukani, duka sun kawo wannan fasarar ta shi Ibn Jarir at-Tabari cewa ma'anan shi shine la ilaha illallah, shine ma'anar at-tayyib min al-qawli a nan ne. Sannan har yanzu wasu daga cikin su malaman sun ambace shi, amma sai dai sun kace sayyidina Abdullah bin Abbas shine ya fassara da haka nan. Kaga kenan Ibn Jarir ya fassara da haka nan, sayyidina Abdullah bin Abbas sahabi manzo Allah shi ma ya fassara da haka nan. Waɗanda suna kawo ta da cewa Abdullah bin Abbas ya fassara da hakan akwai al-Imam al-Baghawi a tafsirin shi, da al-Imam Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi, da kuma al-Imam al-Qurtubi, da al-Imam al-Khazin, sannan da kuma sauran ayoyi da suka magana irin wannan, irin su ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u ɗin nan ne, duk kusan wannan ma'ana ce gare su ma, da irin su alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitin wa far'uha fis sama'i tuti ukulaha kullu hin. Kaga duk ma'ana ce dai wacan ta tayyib min alqawli ko al-kalimu tayyib din, duk suna ne na la ilaha illallah a ciki bisa ga maganganun malamai na tafsiri annabi shi ma. Sannan sai suna na biyar shine alqawlu thabit. Tana da suna alqawlu thabit. Alqur'ani Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah, a cikin suratul Ibrahim aya ta 27. To kaga nan yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, har yanzu akwai Ibnu Dawus. Ibnu Dawus daga baban shi Dawus din, shi kuma ya ce abin da an ma'anar yuthabbitu Allahu alladhina amanu ɗin nan, sai ya ce bil qawli thabit, sai ya ce shine la ilaha illallah, shi ake nufi da alqawlu thabit a nan. Wa fil akhirah kuma da ya faɗa sai ya ce al mas'alatu fil qabri, tambayar da za a yi kabari, shi kuma shine wa fil akhirah da. Amma na alqawlu thabit fil hayatid dunya sai ya ce la ilaha illallah ake nufi shi.
La ilaha illallah.
Wannan yana nan a cikin tafsirin al-Imam Tabari da Imam Samarkandi da Ibn Kathirin shi ma. Sannan har yanzu wasu daga cikin malaman tafsirin sun ambaci wannan fasarar har yanzu shi ma, sai dai ba su jingina shi zuwa ga shi Ibn Dawusin din ba, zuwa ga baban nashi ba, amma sun ambace shi da fasarar din, kamar irin Imam Sa'alabi da Ibn al-Jawzi da Imam al-Baghawi da Ibn Atiyya da al-Imam an-Nasafi da al-Imam al-Khazin da al-Imam Sa'alibi da kuma al-Imam Shawkani da al-Imam al-Mawardi. Sannan a shi al-Imam Mawardi shi kuma da ya ambaci fasara, amma sai ya ce Ibn Jarir at-Tabari shi da ya fassara da haka ne shi kuma. Sannan al-Imam al-Qurtubi shi kuma ya kawo wannan fasarar, amma sai ya ce shi kuma Sayyidina Abdullah bin Abbas ne ya fassara da haka ne shi kuma. Kaga dai a taƙaice dai an samu al-qawlu thabit ɗin nan ne a nan, a malamai sun fassara da cewa al-qawlu thabit a nan wato shine wannan kalma ta la ilaha illallah. Sannan na shida akwai kalimatu taqwa, yana da suna kalimatu taqwa, wato shine fadar Allah madaukakin sarki iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatul jahiliyyati fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. To nan da Allah madaukakin sarki fada wa alzamahum kalimata taqwa ɗin nan, to aka rota daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce wa alzamahum kalimata taqwa ɗin nan, sai ya ce la ilaha illallah ake nufi.
Kalimatu taqwa din ya ce la ilaha ake nufi da shi. Wannan yana na cikin tafsirin Imam Tabari. Sannan kuma har yanzu shi al-Imam Tabari din ya ambaci wannan fassara din daga Amr bin Maimun da Mujahid da Ibn Zaid da Dhahaku da Ibn Abbas da Qatada da Ikrima, duka ya ambaci su ma sun fassara da haka nan. Sannan al-Imam Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi shi ma ya kawo wannan fassara din da Ibn Kathirin da Imam al-Mawardi, wanda ya kawo shi kuma cewa Sayyidina Abdullah bin Abbas ya fassara da hakan, kuma ya kawo da cewa watan bayan wannan kuma ya zo marfu'i har yanzu duk sun kawo shi da ma'ana guda biyu, da marfu'i da mawqufi duka sun kawo shi wannan fassara da haka din. Sannan har yanzu akwai wanda sun ka ambace shi amma sai dai ba su jingina shi cewa malam wane ya fassara da haka nan din ba, kamar irin su al-Imam Samarkandi da al-Imam Fakhruddin Razi sun kawo da haka nan, amma sai dai ba su jingina zuwa ga cewa ga wanda ya fassara da haka nan din ba. Duk da ke ban sani ba sai dai Malam Ibrahim an kula da ko ƙarfe nawa muka fara, saboda ba zan so mu wuce awa ɗaya din ba, tunda karatun yawa gare shi ba wai wanda za mu gama ne ɗaya rana ba.
Na'am, akramakallah. Saura minti 7 mu yi awa ɗaya.
Okay, na'am, to bari mun cika lokacin muka cika mintin mu 7 sai a sanar da ni da Allah sai mu tsaya bakin nan, duk inda ya tsaya sai mu tsaya nan din saboda lokaci. Sannan bayan wannan kuma har yanzu, na'am. Sannan bayan wannan har yanzu al-Imam Thalabi shi ma ya kawo wannan fasar da wanda faɗa da ta yanzu, wanda ya ce an rawaito daga Ubay ibn Ka'ab cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Allah madaukakin sarki da yake cewa wa alzamahum kalimatu taqwa, ya ce abinda ake nufi da shi ne la ilaha illallah. Kaga matsayin marfu'i kenan bayan an rawaito fasara daga cikin wadancan magabatan, kuma gashi ma an sabo shi ma marfu'i cewa wannan kalimatu taqwa ɗin nan ne ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah shi ake nufi da ita.
La ilaha illallah.
Sannan bayan wannan kuma sai bayan ya kawo shi ta'alibi din kuma sai ya ce wannan fasara har yanzu bayan gashi ya zo marfu'i kuma ita ce fasarar, sai ya ce wa huwa qawlu ibn Abbas wa Amr ibn Maimun wa Mujahid wa Qatada wa Dhahhak wa Salamah bin Kuhayl wa Ubayd ibn Umair wa Ikrima wa Talha wa Rabi'u wa Suddi wa Ibn Zaid, ya ce duk fasarar su ce su ma haka sun fasara. Sannan Imam Adawul Khurasani shi ma ya faɗa ya ce ita wannan kalma dai ta la ilaha illallah iyaka bambanci shi ya ƙara da Muhammadun Rasulullah, ya ce duk shi ake nufi da haka. Wannan ne shine a watan ake nufi da wannan kalimatu taqwa ɗin nan. Sannan bayan wannan kuma akwai alkalimatul baqiya, duk sunanta ne alkalimatul baqiya. Kalimatul baqiya kamar yadda yake alqur'ani, Ubangiji madauki sarki yana game da cewa wa qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un, a cikin suratul Zukhruf aya ta 26 zuwa 28. To a nan waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, Imam Mujahid da Qatada suka ce waja'alaha kalimatan baqiyatan ɗin nan da ake nufi ga Annabi Ibrahim, Allah ya ce ya sanya ta kalimatan baqiya ga zuri'a, sai ya ce hiya kalimatu la ilaha illallah, ita ce kalmar la ilaha illallah, ita ake nufi da wannan kalma din ta kalimatan baqiyatan ɗin nan, wanda yana na a cikin tafsirin Imam Tabari da kuma Imam Samarkandi da Imam Thalabi da Imam Mawardi da kuma Imam Bagawi da Imam Qurtubi da kuma Imam Ibn Atiyya. Sannan shi Imam Ibn Atiyya sai ya ce ba ma ya ce haka kuma har da Imam Suddi shi ma haka ya fassara shi din. Sannan haka Ibn Kathirin shi ma ya kawo shi, shi ma wannan fassarar ya jingina ta, amma shi kuma zuwa ga Ikrima da Mujahid da Dhahaku da Qatada, ya ce su suka yi wannan fassarar da su kuma. Sannan ya ce ma wa gairuhum ba masu kaɗai ba, har da ba wasu daga cikin magabata duka sun fassara da haka ɗin. Haka Imam Suyuti shi ma a cikin Ad-Durrul Mansur shi ma ya kawo shi wannan fassarar. Sannan Imam Shaukani shi ma haka, amma shi Shaukani da shi da Imam Suyuti sai sun ka jingina da suka ce Sayyidina Abdullahi bin Abbas shine ya fassara da haka ɗin. Sannan al-Imam Thalibi shi ma ya kawo shi, amma shi kuma ya jingina ga Imam Mujahid, ya ce Imam Mujahid shi ya fassara da haka ɗin. Sannan Abul Faraj Ibn al-Jawzi shi ma ya kawo shi da Imam Al-Khazin, amma su kuma fassara da suka kawo amma ba su jingina zuwa ga wani ya fassara da haka ɗin, amma dai sun kawo. Kaga dai a taƙaice ne shi ma dai wannan ne ya kalimatul baqiya ɗin nan ne al-kalimatul baqiya, wato malamai sun fassara ta da haka din har yanzu. Sannan kalimatul lahi al-uliya, a dai kuna mana time sai di malam.
A akramakallah.
Kalimatul lahi al-uliya tana daga cikin sunayen kalmar nan ta la ilaha illallah, kalimatul lahi al-uliya, kamar yadda ya zo alqur'ani, Ubangiji mu ɗauki sarki yana game da cewa Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. A cikin suratul Tauba aya ta 40 daidai. To kaga wannan waje da Ubangiji madauki zai ce wa kalimatu llahi hiya al-ulya ɗin nan ita ce kalmar la ilaha illallah. Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce wa kalimatu llahi hiya al-ulya a wannan aya, ya ce hiya la ilaha illallah, ita ake nufi da kalimatu llahi hiya al-ulya din a cikin wannan aya, wanda yana na a tafsirin Imam Tabari da Ibn Abi Hatim da Bagawi da Imam Suyuti da Imam Shaukani, duka sun kawo wannan din. Sannan akwai daga cikin wanda malaman da sun ka ambaci wannan fasar amma ba su jingina ta ga kowa ba, shi ma dai, amma dai sun kawo ta, shine wato akwai Imam Samarkandi a ciki da Ibn Atiya da Fakhrul Razi da Imam Al-Qurtubi da Imam Thalibi, duk sun kawo ta, amma sai dai ba su jingina ta zuwa ga shi Sayyidina Abdullah bin Abbas ba, amma dai sun kawo wannan fasara din. Sannan kalimatul ahad, kalimatul ahadi yana daga cikin sunan wannan kalma, shine kalimatul ahadi. A cikin Alkur'ani Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa mana cewa la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Ba wanda zai mallaki ceto a lahira sai wanda ya riki wannan alƙawari wajen Allah, al-ahad. To kalimatul ahad, sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu a cikin suratul Maryam kenan aya ta 87, sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma abin da yake cewa illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada ɗin nan, sai ce shine shahadatu Allah ilaha illallah, shine al-ahad ɗin nan da ake nufin babu wanda zai samu ya mallaki ceto a lahira sai wanda ya yi guzurin wannan kalma ta la ilaha ya ji da ita. Ashe kaga wannan kalma lalle ba ƙaramin girma gare wanda a lahira ma ceton da za a nema duk wanda bai zo da ita ba to shi ba ya ciki. To alhamdulillah muna godiya ga waɗannan shugabanni namu da suka dora bisa gare ta cewa mu riƙe ta gam, ko muna da shaidu har waɗanda ba in cikin mu ba, ma'ana waɗanda suke ba masoyan mu ba, sun yi shaidun cewa eh mu ne masu wannan kalma ta la ilaha illallah. To kuma ita ce wadda ko a lahira in mutum ya tayi da ita to shine zai samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga alhamdulillah muna ciki, Allah ya tabbatar mana da haka din. A wannan kuma fasara da aka kawo ta Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma, haka al-Imam Tabari ya kawo ta, da Imam Suyuti da a cikin Ad-Durrul Mansur nashi, da Imam Shaukani, sannan da Ibn Kathir shi ma a nashi tafsirin, sannan akwai kuma Ibn Atiyya duk ya kawo shi ma. Saboda haka wanda shi yake cewa ya ce abin da ai ma'anar wannan illa man tahzan inda Rahman ahada ɗin nan, sai ya ce al-ahadu la ilaha illallah shi yake nufi. Haka al-Imam Al-Qurtubi shi ma duk ya kawo shi din. Sannan wasu malaman kuma sun kawo wannan fasarar ba tare da su ambaci Sayyidina Abdullah bin Abbas din ba, amma dai sun kawo ta din su ma. Daga cikin su ne akwai al-Imam Samarkandi ya ce ma'ana ta shine ali man ja'a bi la ilaha illallah. Sannan haka na Imam Thalabi shi ma, da Imam al-Baghawi da al-Imam al-Khazin, sannan da Imam Thalibi duka sun fassara da haka. Haka nan shi ma a tafsirul Jalalaini shi ma haka ya kawo wannan fassara da ta cewa wannan ita ce la ilaha illallah din. Sannan ta goma ita ce kalimatu sawa. Kalimatu sawa'i wato yana daga cikin sunayen wannan kalma ta la ilaha, kalimatu sawa. A Alqur'ani Ubangiji madaukakin sarki yana gaya mana cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. A cikin suratul Ali Imrana aya ta 64. To a wannan aya da Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa haka, to nan cewa ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ɗin nan, to shine aka ce ita wannan ne ya kalimatu sawa'in ɗin nan shine Allah na abu illa Allah, wato shine kana bauta ma kowa sai Allah.
Illallah.
To shine akwai Abul Aliya abin da yake cewa kalimatu sawa'i ya ce la ilaha illallah ake nufi da kalimatu sawa'i, wai ma'ana ku zo zuwa ga wannan kalma ta la ilaha illallah, ita ce kalimatu sawa'i din inji Abul Aliya. Haka yake a cikin tafsirin Imam Tabari da Ibn Atiyya da Imam Suyuti da kuma a watan har yanzu kuma shi Ibn Jarir at-Tabari din kuma ya sake watan ya fitar da wannan din, da kuma Ibn Abi Hatimin daga Abul Aliya suka ce kalimatu sawa'i din ita ce da la ilaha illallah ke nufi da ita. Sannan bayan wannan kuma har yanzu ana ji sai dai Malam Ibrahim.
Sai di malama, ana jina?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah.
Na'am, ana jina?
Network ne yake ɗan yi min.
Okay. Na'am, ana jina yanzu ko?
Eh, akramakallah, ana sauraron ka ai, ni ne network ɗina ne yake.
Okay. Na'am, kuma time ɗin mai na taya ko?
Ana sauraron ka ai, akramakallah.
Na'am, to masha Allah.
Daga ni ne Network ɗin na ne.
Okay, na'am, to masha Allah. To shine shi Abul Aliya ya fassara da cewa wannan kalimatu sawa'i, na'am. Ya fassara da cewa ita wannan kalimatu sawa ita ce la ilaha, shi Abul Aliya shine kalimatu sawa'i anan. Haka al-Imam Abd ibn Humayd da Ibn al-Munzir su ma sun fitar da wannan fasar daga Mujahid, suka ce ta'alu ila kalimatin sawa'in, ay la ilaha illa ake nufi da shi. Sai dai malama, ana tare da mu? Hello? Na'am, barka. Wa alaikum assalam. Na'am, ana ji na ku?
Na'am, akramakallah, network ɗina ne yake mun wasa.
Na'am, to sai dai ai da Yawwa, to alhamdulillah, dama kuma gashi lokacin na tafiya kuma ga yawa lokaci yana tafiya kuma ga network din naka yana abin to in haka ne ina jin yana da kyau muna iya tsayawa da dai sai mun dawo sai mu dora mu iyar.
lokacin yayi. Ana saurara ka. So nake
Kila in Allah ya taimake mu, kila in mun dawo din a sati na gaba din kila a shiga maudu'in in Allah ya sa an yi sa'a kila. Tunda yanzu lokaci bai ba mu wanda za a kaiwa a ce an shiga cikin maudu'in ba ma gadan gadan ba. Ban sani ba cikin mintuna mu zuwa minti, na'am, zuwa ƙarfe 6 tun da yanzu.
Akwai matsala.
Na'am. A kila shine nace in Allah ya samu sake da wani lokaci daga baya kila mu shiga maudu'i din. Amma yanzu ya zama dai shimfiɗa ce wadda aka yi aka wani maudu'in da za a yi karatun kashi. Ina jin kuma abin da ya kamata tun da kamar zuwa ƙarfe 6 minti 7 ɗin nan ne zai isa kira ciki ko dai kawai dai mu yi addu'a kawai sai dai wani lokacin daban.
Eh, ai akramakallahu, ai mana addu'a saboda
Yau.
Ya ki buɗe min ma a ɗaya wayar ballantana in samu sa lambar, wallahi sai loading yake min.
Okay, na'am.
Wallahi.
To haka ne muna iya
ruwan da aka yi ne shine.
Eh, gaskiya ne, har yanzu
kuma ma ta yi gabaki ɗaya.
Eh, gaskiya ne, ruwan haka muke ta fama da su ma ana yanzu haka ba muna cikin su.
Shine.
Eh. To alhamdulillah, sai di Malam Ibrahim, wannan dai shine a muqaddima wanda za a cewa
Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu.
Amin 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 amin. Shine muqaddima na wannan maudu'i wanda dai insha Allah kila in Allah ya taimake mu mun dawo wani lokaci daban a samu shiga cikin maudu'i din insha Allah. Muna fatan Allah ya muna jagora kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba.
Ga wani Ga wani dan uwa nan Halliru Agaji yana cewa laifin daɗi ƙarewa.
Eh, Allah ya saka. To ai sai gaskiya ne, la ilaha illallah ka ai daɗi daɗi gare ta gaba. Kuma habban ba shiga ba a ba shiga nake ci ba tukun ba kamar yadda nake faɗa sai ba sai ba a shiga mawdu'in ba dai insha Allah an ka shiga fiyaka. Alhamdulillah, network din naka yana ta rawa sosai da gaske. Na'am, sai di Malam Ibrahim, muna so mu yi addu'a ga network din naka na. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To, sai di Malam Ibrahim, yana jin network din naka dai ya kiya, sai dai a mu yi addu'a mu sauka. Don gashi lokaci na tafiya, marice na yi, lokaci zai shigo na sallah an jima kaɗan. To ga network ɗin naka kuma ya ƙi zaunawa da kyau. Na'am. To yanzu dai a taƙaice sai di Malam Ibrahim, tunda network ya ƙi bari sai mu yi addu'a kawai. Amma dai yanzu mun ji kaɗan daga ciki dai, mun samu sunaye dai guda 10 daga ciki, sai in wani lokacin insha Allah in an ka samu wani lokacin daban wanda za mu sake tattaunawa Sai a ida sauran sunayen da muka ambata din, sannan sai kuma a ɗan shiga cikin lubbin maudu'in insha Allah. Muna fatan kuma Allah ya ba mu ikon riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah har zuwa da saduwar mu da mutuwa. Muna roƙon Allah ya kashe mu muna faɗan wannan kalma ta la ilaha illallah, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu duk inda ya kasa la ilaha illallah don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da sauran dukkanin yan uwa da suke ta bibiya tun da su muke tare da suwa, da ma waɗanda kuma za su saurara bayan gamawa, da shi kai ne sai di Malam Ibrahim da mai gida jagoran fejin da kai ne shine Sarki Zaki MKK, da sauran mataimaka ne a wannan shafi. To duka dai muna fatan alkhairi da addu'a cewa Allah ya biya muna dukkan bukatun mu alkhairi baki ɗaya, muna jagora cikin dukkan al'amuran mu, dukkan abin da yake na sharri mai cutarwa duniya da lahira muna roƙon Allah ya kare mu daga gare shi don alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ba mu dukkanin alkhairansa na duniya da lahira, ya kare mu daga dukkan sharri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah.